العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darasinmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yau insha Allah za mu ci gaba da darasi na biyu, kuma yau 2 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan 1 2026 miladiya in sahha. Muna cikin muqaddima ne, mun tsaya inda malam ya kawo fadar Allah subhanahu wa ta'ala: "Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun." Malam ya ce: "Fa innaka karrarta alayya su'ala fi majmu'in yatadammanu at-ta'rifa bi qadri al-Mustafa alayhi salatu wassalam." Malam ya ce: "Fa innaka, lalle kai Yusuf al-Garnati, karrarta alayya su'ala, kai ta maimaita tambaya a wurina, kana nema na in tattaro maka fi majmu'in yatadammanu at-ta'rifa bi qadri al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Kana neman in rubuto maka wancan abubuwan da zan tattaro wanda suka haɗo bayani akan daraja da kima ta al-Mustafa, zaɓaɓɓe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya nemi a rubuta mashi wannan. Wa ma yajibu lahu min tawqirin, da abin da ya wajaba ga musulmi yayi a ɓangaren manzon sallam na nuna jin nauyin shi, kimanta shi, darata shi, gwada jin nauyi in za ka ambace shi, in za ka yi mu'amala da sunan shi, in za ka yi mu'amala da wani abu nashi, a ga alamar jin nauyi. Kana magana ne da wanda kake jima nauyi, kake kimanta shi, kake darata shi. Wa ikraman, kuma kake girmama shi. Wa ma hukumu man lam yuwaffi wajiba azim dhalika alqadr, kuma menene hukuncin wanda ya kasa cika wannan wajibcin wannan matsayin, ka kasa baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya wajabta maka ka bashi na daraja da kima da alfarma, aw qassara fi haqqihi, ko kuma ka kassara abin da ya kamata ka bashi na daraja da kima, sai ka bashi ƙasa da wannan, fi haqqi mansubihi aljalil, ka rage daidai da kulamata zufurin, daidai da akaifa wadda ake yankewa, a ce ka ce kamar gangar jikin ɗan adam ce gaba ɗaya ake magana a kanta, to ka ba da komai na darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka rage abin da bai wuci akaifa ba, abin da ake yankewa na akaifa, to menene hukuncinka? Wa an ajma'a laka ma li aslafina wa a'immatina fi dhalika min al-maqali. Sannan kana so a cikin abin da zan kawo in tattaro maganganu mali aslafina, abin da salaf mu magabatan wannan al'ummar suka yi bayani da shi, suka yi bayani akan shi na daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa a'immatina, da jagororinmu, a'imma na addini, wannan a'imma din arba'a da wanda suka wuce arba'a ma, menene suka yi bayani akan matsayi da alfarma da daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ubayyinahu bi tanzil suwarin wa amsali. Sannan duk abin da zan faɗa in dora shi bisa surori da misalai. Mana in ka kawo cewa hukuncin wanda ya rage matsayin manzon sallam, ya ce kaza akan matsayin manzon sallam shine kaza, to sai ka kawo sura da misali cewa a zamanin Imamu wani, wani mutum ya faɗi wata magana iri kaza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Imamu wani ya fatawa cewa ai mai kaza. A zamanin khalifa wani, wani ya taɓa sakin baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malamai suka ba da fatawa akan shi cewa ai mashi kaza, kaza shine hukuncinsa. Yana son duk abin da za a kawo, a kawo da maganganu tare da misalan abin da ya gabata a baya. Yace fa'alam akramaka Allah, ya ce ka sani ya kai Yusuf al-Garnati, Allah ta'ala ya karrama ka kamar yadda ka karrama ni da wannan tambaya. Amma ka sani cewa annaka hammaltani min zalika amran imran, lalle ka sani fa ka dora mun al'amari wanda yake mai tsanani, abu ne wanda yake ba dan ƙarami ba, domin za a yi magana ne akan janibin annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa arhaqtani fima nadabtani ilaihi usran, kuma ka sani cewa ka kallafa mu cikin abin da ka neme ni, ka kallafa mun abu mai tsananin wahala.
Ka kallafa min abu mai tsananin wahala. Wa arqaitani bima kallaftani murtaqan murtaqa sa'aban, sannan ka dora ni wani abin hawa wanda yake mai wahalar hawa. Mala'a qalbi ru'ban, zuciyata ta cika da firgici a lokacin da na ji kana so in yi bayani akan wannan al'amari. Fa innal kalama fi dalika, domin magana akan matsayi da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yastad'i taqdira usuli, yana buƙatar fa sai an kaddara asaloli, sai an koma asaloli na addini, Qur'ani, maraji' na asali, an fiddo maganganu. Wa taharira fusulin, sannan kuma an rairaye fasaloli. Wannan mas'alar a sata a fasali kaza, wannan mas'alar a dora ta a fasali kaza, wannan a dora ta akan kaza, wannan maganar ta sha bamban da wannan, wannan hukuncin ya sha bamban da wannan. Abu ne wanda dole dama sai wanda ya bunƙasa, sai wanda ya isa zai dora alƙalamin shi a wannan babin. Wal kashfa an gawamid, kuma yana buƙatar sai an fayyace abubuwan da suke a ruɗe, ba kowa ba ne zai iya fahimta su, to sai an buɗa su ta yadda kowa kuma zai iya fahimta su. Wa daqa'iqa min ilmin haqa'iq, sai an fayyace sirara ma daga cikin maganganu na haƙiƙanin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da kowa ma ya san su, su ne siraran, su ma sai an fiddo su an fayyace su domin a ƙara fahimtar su sosai da sosai. Yace mimma yajibu, sai an san mimma yajibu lin nabi, abin da ya wajaba a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mimma yajibu lin nabi, abin da ya wajaba a ce manzon sallam na da shi, wa yudafu ilaihi, ko a iya jingina mashi shi, aw yamtani'u, ko kuma abin da aka hana a jingina wa manzon Allah sallam, dole sai dan adam ya san wannan. Aw yajuzu alaihi, ko kuma abin da ya halatta a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shi, ko ya halatta a ce zai yi kaza ko zai iya yin kaza. Wa ma'rifatan nabi, yana daga cikin abin da za a yi bayani a cikin littafin nan, za a sanar da ɗan adam menene annabi. Ma'rifatan nabi, sai ka san wane ne annabi. War rasuli, ka san wane ne manzo, bambanci tsakanin annabi da manzo. War risalati wan nubuwa, sai an bambance maka tsakanin risala da kuma annabta. Wal mahabbati, sai an bambance tsakanin so, wal khulla, da ƙauna ta ƙololuwa. Shi matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah habibullahi ne ko Khalilullahi ne? Shi ma sai an tantance, domin habibullahi kaga da yawa su sun shigo, Khalilullahi kuma Annabi Ibrahim ne kawai. Da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ka kira shi da habibullahi. Inna Allah qad ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalil, kamar yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalil, haka Allah ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin khalilin shi sallallahu alaihi wasallam. Wa khasa'is hadhihi darajat al-aliyya, kuma sai an ga maka kowace daraja daga cikin wannan darajar annabta, darajar manzanci, darajar mahabba, darajar kulla, kowace sai an gaya maka abin da take banta da shi ita kaɗai. Yace to wannan al'amari fa, wa hahuna mahamihu fiyahun, ka sani wannan fa wani mamakon fili ne, wani fangacecen fili ne wanda bai da ƙarshe, wanda taharu fi halqata, wanda durwa wani tsuntsu ne wanda ake misalta shi da kaifin ƙwalwa da kaifin tunani, shi ma in ya shigo cikin filin rikicewa yake. Ma'ana duk ƙwalwar ɗan adam, duk binciken shi, duk iliminsa, idan ya ɗora alƙalaminsa a fagen bayani akan daraja da matsayi da alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya rena kansa. In dai zai shigo wannan fagen yayi rubutu, sai ya rena kansa. Wa taqsuru biha alquta, kuma taku yayi kaɗan a wannan babin, rubuce-rubucen da aka yi a wannan babin ɗan kaɗan ne. Shi kuma idan ɗalibi ko malami na so yayi rubutu, yana da buƙatar maraji. To shi kuma babin rubuce-rubucen da aka yi ɗan kaɗan ne, kaga ka ɗora mashi aiki wanda yake ba ɗan ƙarami ba. Yanzu zai koma cikin ummahatul kutubi ne ya rinka nemowa da kanshi. Yace wa majahilun, sannan kuma wuri ne wa majahilun, wa majahilun tadullu fiha al-ahlamu, sannan kuma wuri ne wanda hankula ke bacewa a ciki.
Duk girman hankalin ɗan adam a wannan filin sai ya ɓace, ya rasa inda zai sa kanshi. In lam tahtadi bi alami ilmin, matuƙar baka shiryu ba da alama ta ilimi. In dai babu ilimi mai ƙwari a hannunka, ka ce za ka sanya alƙalaminka ko bakinka wurin magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba wuya za ka ɓace. Shi yasa za ka iske masu waƙe-waƙe da yawa, sai ka iske sun faɗa a cikin rami na halaka, tsammanin shi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, alhali kuma yana ɗauko kanshi fitina ne. Shi yasa yana da kyau duk wanda zai, abu ne mai kyau a yi waƙoƙi na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abu ne mai kyau kuma a yi taka tsantsan, duk wanda zai sa alƙalamin shi ko baki cikin babin, ya zamto cewa yana da haske na ilimi wadatacce. Shi yasa ya kamata ya zamto cewa waɗanda za su rubuta waƙen zama malamai ne waɗanda suka amsa sunansu malamai. Wanda za su rera kuma can su ta rera wasu, wannan daɗin murya ake nema. Shi yasa yana da kyau, abu ne mai kyau a samu a islamiyyunmu a samu wanda suka ƙware wurin rubutun waƙa, suke da kuma cikakken ilimi na sanin Annabi sallam, domin gudun kada a faɗa cikin guluwi ko ifrati. Su yi waƙe waɗanda za su ba yara, domin yara suna da buƙatuwar abin da za su haddace na waƙe. Maimakon a ba su su je su haddace kwashe-kwashe, to a samu musu tataccen waƙe da waɗanda suke da ilimi a wannan babin suka yi, suka waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata za ka iske manya-manyan malamai, Allah ma ka ji wanda yake waƙe wanda bai da wasu baitukan da ya waƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinsu. To a samu waɗanda suke da haske na ilimi su samar da irin wannan, musamman a makarantunmu na islamiyu na yara, ya zamto cewa domin in baka ba yaro naka tsarkakakke ba, to zai kwaso wanda yake kuma bai dace ba a ji shi daga bakinsa. A samu baitutuka masu kyau, masu tsafta, wanda suke bayyana matsayi da daraja da alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba yara su haddace su iya. Da haka babu wanda zai sa kai cikin wannan ya fita sai wanda ya shiryu da shiriya ta ilimi, wa nadrin sadidin, da bincike kuma wanda yake mai yawa, mai tsanani. Ba kawai mutum ya duba wani littafi ɗaya biyu ba kawai ya fito ya kama rubuta waƙa. Sai an yi bincike, bincike mai tsanani, sai an samu nazaran sadidan, sannan ne za ka iya sa alƙalamin ka wurin magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kowane duk wanda ya buɗe baki ba zai iya sa kanshi cikin babu, dole a samu matsaloli da yawa. Haka ma wanda zai ba da kariyar, wani lokaci wani can yayi guluwi, kai kuma wurin ba da kariyar, kai kuma lokaci sai a samu takasiri. Shi kwana so ya zamto cewa an zama bainal guluwi ne wa taqsir. Yace wa madahidu tazillu biha al-aqdam, wani fage ne na santsi wanda kafafuwa suke santsi ke kwasar kafafuwa idan suka sa kansu a ciki, illam ta'tamid ala tawfiqin min Allah wa ta'yidi. Matakar ɗan adam bai dace da samun tawfiki gam da katar daga wurin Allah ba da kuma ƙarfafawar Allah, to kana sa kafar ka a wurin santsi zai kwashe ka. Kana sa bakinka a babin zaka hisgu, ko kai sama ko kai ƙasa, ko ka shiga cikin babin guluwi ko ka shiga cikin babin takasiri. Daka duk wanda zai magana akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ana neman ilimi mai girma, mai tsanani, mai yawa, sannan kuma ana neman tawfiki da dacewa daga wurin Allah subhanahu wataala. Domin wani wuri ne wanda yake da santsi, in ji a shafa, kafafuwa da yawa sun dora santsi ya kwashe su. Lakinni lima rajautuhu li laka lima rajautuhu li wa laka fi hadha as-su'al wal jawab min nawalin wa thawab. Malam ya ce amma abin da nake fata daga Allah gare ni da kuma kai a wannan tambayar da kai mun shine mu samu lada da sakamako wanda yake mai yawa. Kai da kai tambayar, ni da na ba da amsa, dukkaninmu mu samu lada da sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala sanadiyar wannan aiki. Bi ta'rifi qadrihi al-jasim, domin za mu ba da bayani ne akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake mai girma, matsayi ne wanda yake mai girma, wa khuluqihi al-azim, Da ɗabi'unsa wanda suke nagartattu, manya-manyan ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallam. Wa bayanu khasa'isihi, sannan za a yi bayanin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawai yake bance shi, babu wani mai shi sai shi kadai. Allati lam tajtami qablu fi makhluqin, wanda kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba hada su ba ga wani abun halitta, ko ba za a yi ba yanzu, tunda da ba a yi ba kuma yanzu ma ba za a yi ba. Wa ma yudanu Allah ta'ala bihi min haqqihi alladhi huwa arfa'ul huquqi, sannan kuma da abin da ɗan adam zai bauta ma Allah da shi nami na matsayin manzon sallam, ka kimanta manzon sallam, ka darata shi da abin da Allah ya darata shi, kana bauta ma Allah ne da wannan abu. Kimanta manzon sallam ibada ce, bauta ce wanda Allah ta'ala ya umarci kowane ɗan adam da ya yi ta, wanda matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine arfaqul huquqi, yana daga cikin mafi girman haƙoƙin da aka dora ma kowane ɗan adam. Domin shi manzo sallam, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi haƙƙin da manzon Allah sallam yake da shi a kanka da a kaina ya fi haƙƙin da ke akwai kaina na karan kaina da kaina. Idan ga wani abu naka ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ka amsa na manzon sallam kafin ka amsa naka da kanka. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce liyastayqina alladhina utul kitaba. Wannan bayanan an yi shi ne domin waɗanda aka baiwa littafi, Yahudawa da Nasara, su samu tabbas, ko su yadda ko kar su yadda dai, su samu tabbas cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kuma yana da falalar da babu wanda yake da ita a cikin halittu gaba ɗaya. Su san da wannan. Wa yazdada alladhina amanu imana, su kuma masu imani sai ya ƙara musu imani, su ƙara jin lallai fa annabin su Allah ta'ala ya bashi wani matsayin da bai ba kowa ba. To wannan alfarmar sai kuma al'ummar shi ita ma ta ci alfarmar da babu wata al'umma kamar ta. Idan babu wata al'umma kamar ta. ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Kuma zan amsa wannan tambayan ne saboda ƙari akan wannan alƙawarin da Allah ta'ala ya ɗauka ga dukkanin wanda Allah ya baiwa ilimi. Ala alladhina utul kitaba, cewa latubayyinunnahu lin-nas. Duk wanda Allah ya ba ilimi wajibi ne ya bayyana wannan ilimin ga mutane. Idan Allah ta'ala ya baka ilimi, yanzu wajibi ne ka sanar da mutane su san Allah, su san annabin Allah, su san addinin Allah. La tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, cewa ba za ku ɓoye shi ba. In aka baka ilimi ka ɓoye, to ka yaudara kanka kuma ka yaudara al'ummar da kake rayuwa ta tare da ita. ولما حدثنا به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءتي عليه, da kuma ya ce abin da malami na masanin fiqhun nan Abul Walid Hisham bin Ahmad, Allah ta'ala ya ji kanshi, na zauna a gaban shi na karanta yana saurari. Wannan isnadi ne Alqadi Iyad yake faɗi isnadin shi zuwa ga wannan hadisi. Yanzu in kai ne kaga kawai dama karatu ne na naqalun mubashir, kai ka ɗauko abinka cikin littafi, ba wani malamin da ya karantar da kai ba, ka ce na yi wannan karatun a wurin wani. Shi na so ya ga maka yayi a wurin wani, wani yayi a wurin wani, wani yayi a wurin wani, har sai da ya liƙo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina za mu ga su da yawa a cikin littafin nan yadda zai kawo isnadi daga gare shi zuwa ga wanda ya rawaito har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wali ma haddathana bihi Abul Walid Hisham bin Ahmad al-Faqih rahimahullah ta'ala bi qira'ati alayhi. Qala, shi malamin nasa da ya karanta wurin shi, malamin ya ce haddathana al-Husayn bin Muhammad, haddathana Abu Umar an-Namari, haddathana Abu Muhammad bin Abd al-Mu'min, haddathana Bakr, haddathana Abu Bakr Muhammad bin Bakr, haddathana Sulaiman bin al-Ash'ath, shi Abu Dawud. Idan hadisin yana cikin Sunan na Abi Dawud, amma ɗauko maka isnadin shi har zuwa ga Abu Dawud, shi kuma daga Abu Dawud har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا حماد، أخبرنا علي بن حكم عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سئل عن علم، wanda da aka tambaye shi wani abu na ilimi, fakatamahu, sai ya ɓoye abin, ya sani ya ɓoye, Aljamahu Allahu bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Allah zai mashi linzami da linzami. Ai linzami ai ya ki buɗe bakin ne ya faɗi abin da ya sani na ilimi. To yanzu amma kuma linzami aka sa shi, kaga ai zai rufe baki. To Allah zai mai linzamin da zai daɗe mashi baki a ranar tashin alkiyama. Yau mai magana ma a ranar tashin alkiyama ya kare, balle wanda yana ji na gani bai iya yin magana. Allah ta'ala shi kiyaye. Yace to saboda wannan din, fa badartu ila nuqtatin, sai ne gaggawa zuwa ga bibiyan mas'aloli, nukatin, mas'ala wadda take daƙiƙa jiddan. Ya bibi littafai ya fiddo nukatin, mas'ala wadda take daƙiƙa, wadda take safiratin an wajhil gadi, wadda za ta ba da abin da ake nema a wurina na wannan mas'ala. Mu'addiyan min zalika al-haqq al-muftarad, ina mai ƙoƙari in ba da haƙƙin nan da Allah ya wajabta mu na in yi bayanin abin da aka tambaye ni na ilimi, da tubayyinuna lin nasi wala taktumunahu. Wannan haƙƙin na wajibi da aka tambaye ni, in tabbatar da cewa na ba da shi yadda ya kamata. Kaga inda bayan Allah suke miƙa rayuwarsu wurin hidima ta addini. Malam ya ce ikhtalastuha ala isti'jalin, ya ce na fisgo waɗannan mas'alolin ne cikin gaggawa. Ina faɗin hidindimin da ke gaban shi. Manyan malamai, ina tuna wata magana ta Dr. Ahmad Bamba, yana cewa duk wanda Allah ya ba ilimi, in ya ba shi ilimin da yawa, ya shiga cikin matsalar tashin hankali. Rayuwar shi ta duniya kai ne kawai ka gan shi. Yasa malaman mu mu tausaya musu. Yanzu in kana boko yau ɗin nan, kana PhD, kana PhD holder ne kai, mawuyaci ne yanzu wani bugu maka ya ka tambaya ka darasin da aka yi maka a firamare, zai yi wuya, ko a sakandare zai yi wuya. Zai daga tambaye ka da abubuwan da suke daidai mustawakka. Sannan idan kai medical doctor ne, ba wani zai bugo maka rinka tambaye ka akan shari'a akan law. Idan kai injiniya ne, ba wani zai bugo rinka tambaye ka akan accounting. Amma su malaman addini ya fi kai mustawa ta ƙololuwa, wani zai bugo mai waya rinka tambaye shi akan wata matsala cikin ahalan, kuma in bai bashi ba bai mai daidai ba, da ya kasa bashi, to shikenan, kai a shawara jahili ne haka da yake bata lokaci. Wallahi tsab tsab zai ce maka jahili. Shi kuma kila rabon da ya karanta ahalari ya fi shekara 40, ya wuce ga wanda yana cewa duba manya-manyan littafai. Shi yasa dole ya yi gaba ya rinka dawowa yana muraji'an na baya. Waɗannan malaman fa yanzu kamar na faɗi, malamin tafsiri ne, wani zai bugo mewa ya nemi tambaya akan isnadin wani hadisi, in bai bashi amsa ba kuma bai daidai ba, ya tambaye shi akan fiqh, ya tambaye shi akan tarihi, ya tambaye shi akan tauhidi, ya tambaye shi akan komai. Wani ma ya koma ma sai ya tambaye ka akan shu'ara'ul jahiliya, kuma in ba ga ba kuma kai baka yi mai daidai ba. Daka dole binciken sai yayi kamar ya kashe kanshi. Yanzu kaga wannan a binciken kenan. Kana cikin wannan wahalar kuma can matsalar wani mutum a gidan shi yana da matsala da matar shi, kuma zai kwaso ke kabo. Can suna da lafiya, baka san yadda suke rayuwa ba. Yana shiga matsala tun ana ta waya ce, Allah ta malam, dan girman Allah kai haƙuri, ga nan zan ɗauko ta mutum. Wani ba can aljanu za su taso, matar zai kira ka. Shi kuma baka san yadda yake rayuwa ba. Sannan kuma shi ilimin yana buƙatar da ya aiki da shi. Dan kuskure kaɗan zai cikin al'umma, kuma sannan al'ummar ta zage shi. Ko ba a san yadda yake cin abinci ba, ba a san yake tafiyar da zira'a shi ba, ba a san. Dan ka zo ki masallacin shi ka iske motoci zube, wannan motocin akwai masu su. A to na shi akwai masu su. Da an gama karatu sai ma sai da gashi ka san ja motar sun fage su, domin ruwansu da shi. Ba wanda ya san rayuwar da yake. Wani zai bugo mai waya ya minti 30 yana tambayar shi akan zakka, ko zai sanin ya fidda ko bai fidda ba. Haka zai ta rayuwar. In dai kai ilimi to sai kai haƙuri, domin kana cikin matsaloli na rayuwa kala kala. Kuma da wani zai shiga matsala yanzu yana tare da ogan shi tsawon shekara 10, baka san daɗi ba da rashin daɗi suke can baka sani ba. Ran da ya shiga matsala da ogan shi zai zo ranka, alaga ta malam, wallahi na samu da mai gidana, kuma ai ɗaliban ka ne yana zuwa karatun ka. To karatu ne na karatu na ban san shi ba. A'a malam, wani mai zama wuri kaza, bari in rana in ran da ya zo karatun don zo in gwada maka shi. Kaga lokacin za a gwada maka shi, kuma so ake kai mai magana dan Allah ya ƙoƙari ya maido shi. Kaga can matsala ce ta su, baka san abin da ya hada su ba. Kuma in ka ce a ce bai da mutunci, wallahi na ji lalai ba alfarma, wallahi ko kallo na bai.
Haka ba ake rayuwar. To kuma dangin shi su ma in ya zama babban malami ne, matsalar dangi wurin shi za a zo, matsalar kaza ɗan unguwa wurin shi. Sai ka iske mutum lokacin da zai zauna ma yana neman ya gagare shi. Ka je in kana ziyara gidan manyan mai malamai, ka je gari, za ka yi mamaki. Ka iske wata tawaga can, gungu can zaune, wani gungu can, wani gungu can, wani gungu can, kowanne wasu ma gari ya garar suka baro garuruwan suka taho, kuma ba gaya mai suka yi ba, sun taho kuma sun zo. Kuma wallahi dole ne masu wurin kwana, saboda bai wasu su koma yankin su insecurity ke abu ko ba abin da ya sha masa kai, kuma dole ne masu abincin da za su ci, in bai ba su ba kuma su kai su suna zage shi inda bai da mutunci. Nan muka bi gidan shi, ko ruwa bai ba mu ba. Su ba sani ba akwai ruwan a gidan ba ko babu, ba wanda zai damu da wannan nashi. To mala yake cewa ikhtalastuha, na fifisgo waɗannan mas'alolin ne alasta ijalin, cikin gaggawa, limal mar'u bi sanadihi min shughulil badni wal bali. Yace saboda dan adam ya shagaltu da abin da ya shafi gangar jikin shi da kuma hidimar da ke gabansa. Ila lokacin jiki ya dan fara nauyi, shekaru sun fara ja, ga kuma hidima ta ayyukan da aka dora mashi. Yace bima qalladahu min maqalidil mihnati, saboda abin da aka dora min na wani aiki aka rataya min shi, allati tuliya biha, wanda aka jaraba ni da ita, shine alƙalancin da aka dora mashi. An jaraba shi da alƙalanci. Kuma alƙalancin ba irin na yanzu ba ne na nuna san zuciya. Duk mas'ala tsaya ake abi sai an yi nazari, an yi bincike, sannan a yanke ta, domin kada a zalunci ɗan adam. Yace fakadat tashghalu an kulli fardin wa naflin. Wannan aikin da aka bani na alƙalanci yana neman ya shagaltar da ni da abin da yake farilla a wurina da abin da yake ma nafila ne. Hatta abubuwan da suka farilla a wurina, wannan aikin yana neman ya shagaltar da ni. Shi yasa zaka iska malamai da aka ba su sai su ruga su bar gari, a neme su a rasa, saboda ai zai zama masu bala'i. Wa taruddu ba'da husnul taqwim ila asfali suful. Bayan da mutum an san shi da himma da bincike da karantarwa, a ɗora mai wani aiki kuma ya zo ya maida shi koma bayan ƙasa ƙasa, abin da ya kamata ya yi yau a neme shi ya kasa. Falaysa samma walau arada Allah bil islam bil insani khairan. Yace idan Allah ta'ala ya nufi dan adam da alkhairi a rayuwa, da ja'ala shughlahu wa hammahu kullahu, sai Allah ya sa abin da zaka shagaltu da shi da himmar ka gabaki ɗayanta ta zama fi ma yuhmadu gadan, cikin abin da za a yabe ka ne da shi a gobe alkiyama. In Allah ya nufe ka da alkhairi, zai zama duk hidimarka, faɗin ka, tashin ka, ina za ka, ina ka dawo, wani abu ne wanda zai zama sanadiyar a yabe ka a ran tashin alkiyama. Wala yuzammu mahallu, wanda ba za a zargi mai kai ba a wannan wurin. Yace domin ita ranar tashin alkiyama, falaisa samma suwa nadaratin na'im, nadaratin na'im, domin a ranar alkiyama, can a alkiyama babu komai sai haske na ni'imar gidan aljanna, au azabil jahim, ko kuma azaba ta wuta. Dama ai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba abin da za a ko in dai baka cikin haske na ni'imar aljanna, to a nemo duhu na azabar wuta. Allah ka kiyaye. Wala kana alaihi bi ce ha shine wala ma kana alaihi bi khuwaisiyatihi, abin da dan adam yake banci kanshi da shi, ka ware kanka da shi, ya zama shine hidima ta addini, ina za a addini, ina za a dawo addini. Wastinqadu muhjatihi, abin da mutum zai ceto ruhin jikin shi da gangan jikin shi da shi, shine hidima da addini. Don hidimar ce zaka ceto ruhinka da gangan jikinka a ranar tashin alkiyama. Wa amalin salihin, da aiki nagartacce wanda za ka rinka ƙara shi, yau ka yi, gobe ka, ilmin nafi'in yufiduhu aw yastafid, da kuma ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine wanda zaka karanta kai aiki da shi, ba ilimin da zaka tara ba, ba ganin darajar kowa, kare da kowa a cikin unguwa, ba wani mutumin da kake gani da kima ko daraja, saboda kai ustazi ne, ka haddace Qur'ani, kai limami ne, kai ke ka karatu, ka zo ka hau karatu, ka kai na kaiwa wuta, ka kai wanda kake so aljanna, kuma ka ja layi, kuma ai maka magana, kuma ka ƙara hawowa, kuma ka ƙara tsini ma wasu. Amma da za a je a tambayi waɗanda kake mu'amala da su, har mahaifiyarka in za a je a yi magana tana ce, Allah ne shirya. Kaga ai akwai maganganu kasa da yawa. Da za a zo a tambayi matarka, ta ce wannan ai duk unguwan nan ba mara mutunci irinsa. Shi ko manzon sallam da aka tambayi ummuna Aisha akan shi ne tace, ita da kanta tace kana khuluquhul Qur'an. Aje a tambayi matarka ta ka faɗi menene da ɗabi'unka. A tambayi mahaifiyarka wane ne kai, a tambayi mahaifinka wane ne kai, a tambayi makwabtanka wane ne kai. Wallahi duk kiyayyen makiyinka, wallahi in dai kai na kirkin ne, wallahi kaga Abu Sufyan a kissa da ke cikin Sahih Bukhari, ya ce so nake in dan samu inda zan so kai na rasa. Kuma kiyayya ake a lokacin yaƙi ma ake ciki. Yana ƙarya ya ce a'a, yana saba alƙawari ya ɗauka ya ce nan na samu, ya ce a'a to bai yi, amma dai yanzu mun yi wani alƙawari da shi, yanzu ba mu sani ba ko zai saba. Yace nan na samu na dan soka magana ko yaya ce. Maƙiyi malam yana so ya soke ka ya kasa, amma duk wanda ya ɗauko ka masoyinka ma sai dai ya rufe ido. To kaga ai ba mutum malam masoyinka wallahi in aka taso ka gaba sai dai ja bakin shi shiru ko ya ɗauki takalman shi ya tafiya ta, saboda ka ɓata rayuwarka gabaki da dukkanin ta abin tuhuma ne. To kaga to wani sako kake so ka isan ma al'umma da waɗannan ɗabi'u? Shi musulunci da yawa waɗanda suka shiga musulunci fa a baya ba fa jihadi ko karantarwa ya kai suka shiga musulunci ba, ɗabi'a ce kyakkyawa. Munan ƙasar khairu misali ne. Ƙasar Hausa ba jihadi aka yi aka kawo musulunci ba, ba masu yawon wa'azi ba ne suka fara kawo musulunci ƙasar Hausa. ‘Yan kasuwa ne da ke zuwa saye da sayarwa suka zo kasuwancinsu aka gani, aka yadda da amanarsu da gaskiyarsu da tsoron Allahnsu, waɗanda suke mu'amalar su suka fara shiga musulunci har musuluncin ya kai gidan sarakuna. Amma ba wai malamai ne suka kullo gari suka tafi yaɗa musulunci, daga baya malaman suka zo. ‘Yan kasuwa ne su, ba malamai ba ne ba, ɗabi'unsu ne aka gani. Da yawa daga cikinmu mun zama ‘'ya'yan kuka, sai dai mu jawo musuluncin zagi. Wallahi in dai ta ɗabi'an muke da mu'amalar mu, wallahi ba wanda zai shiga, sai dai wanda ya shiga ma in ba a yi da gaske ba a neme shi ya fice. Allah shi kiyaye. Wa ilmin nafi'in yufiduhu aw yastafidu. جبر الله تعالى صدع قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر دواعينا لما ينجينا ويقربنا إليه زلفى. Wannan haka za ku aka zo malaman mu a gaurin aka zo aka karanta nan sai sun maimaita su uku saboda addu'a ce. Ce جبر الله تعالى صدع قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر دواعينا لما ينجينا ويقربنا إليه زلفى. صدع الله قلوبنا، الله تعالى يكنكري. جبر الله، الله تعالى أصلا جبر شيء يدوري، الله تعالى يدورا يكنكر kan tsatsar da ke cikin zukatanmu wadda take sa ɗan adam munafinci, ta sa shi riya, ta sa shi sum'a, ta sa shi kaza, ta sa shi kaza. To Allah ya kankara wannan tsatsar da ke cikin zukatanmu. Wa ghafara azima dhunubina, Allah ya gafarta mana manya manyan zunubanmu. Wa ja'ala jami'a isti'dadina, Allah ta'ala ya sa dukkanin himman mu a rayuwa ta zama lima'adina, ta amfani mu a ranar tashin alkiyama. Kada ya zama fafutukakka, faɗin ka da tashi, fitarka da safe, dawowarka da maraice, dukkanin su ƙare, wai kai fafutukakka ta duniya ce. Duk ka ƙare komai naka duniya ne, ko baka yi makanka tana duk shekarun da zaka ci duniyar ba. Ai ba Allah sai a raba. Ya zama kana hidimar duniya, wannan wajibi ne, amma kuma wauta ce kai watsi da lahirarka, wanda kuma ita ce tabbas. Ya zama himman mu gaba ɗayanta ya zama tana da alaka da abin da zai amfani mu a ran tashin alkiyama. Wa tawaffiru dawa'ina, sannan ya zama cikar tunaninmu gaba ɗaya ya zama muna tunani ne fi ma yunjina, cikin abin da zai tsiratar da mu a ran tashin alkiyama. Wa yuqarribuna ilayhi zulfa, ya kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa. Wa yuhdina, muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa bi mannihi, da alfarmashi, wa rahmatihi, da rahmarsa. Allah ta'ala ya ba mu rabo mai yawa da rahmashi da baiwashi. Mala ya ce walamma nawaitu taqribahu, yayin da ne nufin in kusanto da wannan littafin, wa darrajtu tabwibahu, Na ɗora babukan shi, babin kaza zan ɗora kaza akan shi, babin kaza zan ɗora kaza akan shi. Wa mahattu ta'silahu, na shimfiɗa asalin shi. Ala rubutu aiki ne sosai, ba ɗan ƙarami ba. Aka duk wanda ya rubuta littafi ya zamanto cewa ba irin yanzu ba wanda zaka je ka shiga ji musulunci, ChatGPT ta zo ta ɗauko ta miƙa maka dan kai kai kowa neman shuhura, ce ga littafin da na rubuta kai da. Wa mahattu ta'silahu wa khallastu tafsilahu, ko ya ce na fayyace bayanan da ke cikin shi. Wantahaitu hasarahu wa tahsilahu, wantahaitu, na zaɓi hanyoyin tattara shi da kuma taƙaita shi. Yace tarjamtuhu, sai na sa mashi suna bishifa, waraka, bi ta'arifi huquqil Mustafa, wurin sanin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan littafin waraka ne ga dukkanin wanda yake da wani ciwo na rashin sanin haƙoƙin manzon sallam, to ga maganinsa. Isa a satin da ya wuce mun karanta baitin malam da ake ce mashi araka kasiran tuhibbu shifa, shi mun ganka kana yawan kai dai ka ƙaunaci littafin nan da kake da ka rubuta na ashifa, wa tukhbiruna fihi anil Mustafa, kana babu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin shi. Yace to ai ni mutum ne wanda nake da rashin lafiya a zuciya. Yace duk ko mara lafiya in dai yana son kanshi da lafiya, yana son kanshi ya rabu da kanshi lafiya, to ya lizumci maganin da aka dora mishi. In dai kana son ka lizumci wannan babin, ka fahimci wane ne manzon sallallahu, me ya kamata ka sani game da shi, to ka lizumci littafin shi fa. Waraka ne, Allah ta'ala ya sa ya zama waraka a gare mu. Yace wa hasartu al-kalama fihi fi arba'ati aqsam, ya ce na takaita magana akan shi a cikin fasalluka guda huɗu. Al-qism al-awwal, qismi na farko, fi ta'zim al-ali al-a'la li qadri hadha an-nabiy qawlan wa fi'lan. Yace babu qismi na farko zai yi bayani ne akan girmamawar da maɗaukaki mafi girma shine Allah ta'ala, maɗaukaki mafi girma, to girmama wadda ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin faɗin matsayin shi a magana da a aikace. Wa tawajjaha al-kalamu fihi fi arba'ati abwab, ya ce a wannan kismin na raba magana a cikin shi zuwa kashi huɗu, babi huɗu. Al-babu al-awwal, babi na farko, fi sana'ihi ta'ala alaihi, yaban da Allah ta'ala yayi wa manzon sallam, Allah da kanshi ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa izhari azim qadrihi ladayhi, Allah ya bayyana girman matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin shi. Wa fihi, a cikin wannan mas'alar, asharatu fusulun, sai da aka ware fasali 10 ana so ka san wannan mas'alar ciki da barki. Asali na biyu, fi takmilihi ta'ala lahu mahasin khalqan wa khulqan, inda Allah ta'ala ya kyautata halitta da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa wani abin halitta da ya kai shi kyawu ba, kuma ba a taɓa wani abin halitta da ya kai shi kyakkyawar ɗabi'a ba. Sai zama shi ciki lafiya ne baka lafiya sallallahu alaihi wasallam. Wa qaranihi jami'al fada'il ad-diniyya wad dunyawiyya, yadda Allah ta'ala ya tattara mashi ya haɗa mashi dukkanin wata falala. In dai wannan abin falala ce a rayuwar duniya da lahira, babu wadda Allah bai bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ga abu babu shi to ba falala bace, kai ne kake kallon shi matsayin falala. Fihi nas'ad, za a kawo shi a tsare, za a kawo wannan magana a tsare. Wa fiha, a wannan babin kawai akwai 27 faslan. Malam fasali 27 a wannan babin kawai. Albabu salis, babi na uku, fi ma warada min sahih al-akhbari wa mashhuriha bi azim qadrihi inda rabbih wa manzilatihi. Yace zai bayanin fi ma warada min sahih al-akhbari, abubuwan da suka zo na ingantattun labarai, wa mashhuriha, da waɗanda su ba inganta suka yi ba a sani a isnadi, amma sun shahara, zai kawo su wanda suke bayani bi azimi qadrihi, girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Ubangiji shi, wa manzilatihi, da matsayinsa, wa ma khassahu Allah bihi fid darain, da abin da Allah ta'ala ya keɓance sallallahu alaihi wasallam da shi a duniya da lahira, min karamatihi, da karamominsa. Wa fihi, a wannan babin, Akwai 12 fasalan, fasali 12 za a yi a wannan babin shi kaɗai kawai. Albabun rabi', babi na huɗu, fima azharahu Allah ta'ala ala yadayhi min al-ayati wal mu'jizati, abubuwan da Allah ta'ala ya bayyana ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ayoyi da mu'jizozi, wa sharrafahu, da abin da Allah ya sharrafa manzon sallam da shi, min al-khasa'isi, na abubuwan da yake bance shi shi kadai, shi ne ko na kasa, na abubuwan da yake bance shi shi kadai, wal karamati, da karamomi. Wa fihi, a wannan babin, 30 faslan, fasali 30 zai dan ka san abin ba na wasa ba ne ba. Al-qismu sani, ismi na biyu na wannan littafin, zai bayani ne fi ma yajibu alal anami, abin da ya wajaba akan yan adam, ni da kai mu sani, min huquqihi alaihi salatu wassalam, na haƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi akan mu. Wa yatarattabu alqawlu fihi fi arba'ati abwab. A wannan ya ce zai jeranta magana ne a babubbuka guda huɗu. Babi na farko, fi fardil imani bihi, wajibi ne kai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa wujubu ta'atihi, wajibi ne kai mashi biyayya. In ana makantacciyar biyayya, in akwai ta a duniya, to ba wanda ake yi ma in banda Allah da manzansa. Wattiba'i sunnatihi, kuma da wajabcin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ba zai yi maka ce ka bi shi ko baka bi sunnar shi ba. Wa fihi, a wannan babin, khamsatu fusulin, akwai fasalluka guda huɗu. Asani, na biyu, fi luzumu mahabbatihi, wajibi ne, lazimi ne ka ji a duniya kana ƙaunar manzon sallam sama da yadda kake ƙaunar kanka. Wai magana ƴaƴanka ba ko babanka. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakina tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu masakin tardawnaha. Da haka sai ka ji kana ƙaunar manzon sallam sama da komai. Wa munasahatihi, sai ka amshi nasihar manzon Allah sallam da ya maka. Wa fihi, a wannan babin akwai sittatu fusulin, akwai fasalluka guda shida. Albabu thalith, babi na uku, fi ta'zim amrihi, wajibi ne ka girmama umarnin manzon sallam, dan ba daidai yake da umarnin kowa ba. Inna ma kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi yahkum bainahum an yaqulu, kawai shine sami'na wa atana, ba wata magana. Fi ta'zim amrihi wa luzumi tawqirihi, sannan ka lizimci jin nauyin manzon sallam. A same ka a rayuwa duk wani abu na manzon sallam kana jin nauyin sa. Ai an san yadda kake mu'amalar wanda kake jin nauyi. Wani ka san in ka ce girman babanka, to wani ai ba ganin kima baban shi yake, yayi jin ganin kimar mai kuɗin unguwarsu. To babu wani abin halitta da zaka ji nauyin shi da kimar shi da darajar shi a rayuwa irin yadda zaka ganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa birrihi, da yi mashi biyayya. Wa fihi, a wannan babin akwai sab'atu fusulin, fasulluka guda bakwai. Albabu rabi'i, sai babi na huɗu, fi hukumus salati alaihi wa taslimi, hukuncin yin salati ga manzo Allah sallam da yi mashi sallama. Wa fardi zalika, da farlan da abin da ke gwada farlancin wannan mas'alar. Wa fadilatihi, da falalar da ke tattare da yi wa manzo sallam salati da yi mai sallama. Wa fihi, a wannan babin, asharatu fusulun, akwai fasulluka guda 10 a wannan babin kawai. Al-qismu salis, sai ismi na uku, shine ismin ƙarshe. Yace shi kuma fi ma yastahilu fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da bai kamata kwalwarka ta gaya maka za a jingina wa manzon sallam shi ba. Wa ma yajuzu, da abin da ya halatta a jingina mashi. Wa ma yamtani'u, da abin da aka hana. Wa yasuqu, da abin da ya inganta a jingina manzon sallam, min umuril bashariyyati an yudafa ilayhi, cikin abubuwa da ɗan adam ke yi, abubuwa na ɗan adamtaka, wai menene ya zama bai kamata ƙwalwarka ta gaya maka manzon sallam za a jingina mashi wannan ba? Akwai wanda ya halatta annabi sallam ya yi shi, akwai wanda ya halatta a jingina mashi, akwai wanda Haramun ne ka ce za a jingina mashi. Akwai wanda ya inganta ka ce a jingina mashi. Ya kamata duk musulmi ya san wannan, domin ya zama idan za ka yi magana akan janibin manzon sallam, ya zamto cewa kana magana ne akan ilimi da sanin me za ka faɗa, don ba duk abin da ka kwaso ba ne ba za ka faɗa. Wasu abubuwan da ka faɗa a ƙa'idar musulunci kashe ka za mu zo mu ci. Ka sa ku mutanen da ba su iya magana ba. Eh, ka ji mutum ai mai wani abu shi fa aka yi ma, sai ka ji to menene? Ai an yi ma annaba ba. To kai annabin Allah ne? Wannan fa magana ba kana kuna ganin ta kamar wasa, wallahi hadari ke gare ta ba dan ƙarami ba. To kai wane ne? Ha, da kwashe kwashe ba abin da ka wuce. Wai ana magana an yi ka ce to ai annaba ma musu. To kai da kake, to kana so bar cewa in an dan an maka ba dan an annaba, yanzu an maka, to kai me alaka ka da annaba? Duk matsaloli ne, duk za mu zo mu ji su. Kai mutum fa ya ce maballin manzon sallam, wannan mai maballin mai dauda, kashe mutum ake, sallallahu alaihi wasallam. Dole mutum sai ya san wace irin magana ce ake tattauna ta a babin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ba haka ba, wallahi ka zama arni baka ankara ba, wallahi. Wallahi ka zama arni baka ankara ba, wallahi. Allah shi kiyaye. Yace wa hadal ismu, wannan ismin, akramaka Allah ta'ala, Allah ya girmama ka, huwa sirrul kitabi, shine sirrin wannan littafin ma gabaki ɗayan shi, shine sirrin littafin gaba ɗayan shi. Wa lubabu samarati hadhihi al-abwab, shine kunduwar ɗayan da ke cikin wannan babu, shine kunduwar wannan kundin da ke cikin kwai ko ai shine kwanko, to shine kunduwar gaba ɗaya na wannan littafin gaba ɗaya. Duk abin da ke akwai kamar wannan farar fatar ce da ta kewaye kwai. To duk wannan babukan da aka faɗi gaba ɗaya kamar fatan nan ce ta kewaye kwai, ita kunduwar shine wannan babin. Wa ma qablahu lahu kal qawaid wat tamhid, duk abin da ya gabata kawai wasu ƙa'idoji ne da shimfiɗa, amma wannan shine littafin. Wad dalailu ala ma nuriduhu fihi minan nukati al bayyinati, sannan za a jero abubuwa na dalilai, duk abin da zai kawo sai ya kawo shi da dalili. Ba a magana molanka akan manzon sallallahu, ba a molanka. Kawai in baka sani baka ja bakinka ka yi shiru, kamar wanda suka sani su yi magana. Dan ba komai ake sa baki ba ciki, ko al'amarin duniya ba komai zaka sa baki ciki ba, domin sai ka jefa kanka cikin matsala. To balle kuma abin da ya shafi janibin manzon sallallahu, ba komai kake sa baki ciki. Baka sani ba kawai baka sani ba, kai shiru shikenan. A je a tambayi waɗanda suka sani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yace da dalilai za mu kawo cikin duk abin da muka kawo na mas'aloli waɗanda suke da ƙarfafan mas'aloli waɗanda sai da aka yi wahala aka nemo su da bayanai. Wa huwa al-hakimu ala ma ba'dahu, kuma wannan babin shine zai hukunci akan babubukan da za su zo nan gaba. Wal munjizu min gardi hada ta'alif, kuma cika shi shine cikar manufar mu ta rubuta wannan littafin. Ita manufar rubuta wannan littafin shine wannan babin. Shi yasa wasu daga cikin malama da suka zo za su yi bayani akan manzon sallam sai ba su ɗauko waɗancan babukan ba, sai wannan. In ka ɗauki littafin Asarimul Maslul na Shekul Islam, shi wannan babin ne da abin da ke alaƙa da wannan babin ya tattauna a kai shi, matsayi da alfarma da kuma taka tsantsan da iya magana a janibin manzo Allah sallallahu, ka iya magana in abu ya shafi sallam, ka iya bakinka. Shi sa in ana magana wai aka ce shatab ko sabbu a manzon sallam, ba ana magana wai kawai zagi irin na ba guje ba, sakin baki kawai shine sakin baki kawai, ba sai an ce wani zagi ba ko a'a, shan sakin baki kawai, wani ya saki baki to ya sako wa kanshi matsala. Kuma za mu ji wai komai ma ne ya shafa annabi sallallahu ake tuba, zai ji zai kawo. Wal munjizu min garbi hadha al-ta'lif wa'adahu, wannan kuma shine abin da ke babin nan, shine zai cika alƙawarin da aka yi na rubuta wannan littafin. Malam ya ce wa inda taqasi limawhidatihi, a lokacin da wa inda taqasi limawhidatihi, a lokacin da aka kammala, aka takhallus, aka kawo duk waɗannan abubuwan, kina an kuɓuta, an tattaro duk abin da ake da alaka a wannan babin. Wattafassi an uhudatihi, wattafassi An uhudatihi, zai zamanto cewa duk wani abu da aka yi alkawarin za a kawo a cikin littafin, to an bijiro shi in aka gama wannan babin. To idan aka gama wannan, duk abin da ake nema a wannan babin an kawo shi. To ana kammala wannan, yashraqu sadrul aduwwil la'in, yashraqu, zuciyar maƙiyi la'ananne, maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta cika da damuwa da takaici, za ta takkece saboda ya ji an ambaci falala da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wa yushriqu qalbul mu'min bil yaqin, amma zuciyar mumini ita kuma za ta hasku saboda yaqini. Yanzu ya samu yaqini akan wanda ya riƙe zai kai shi ga tsira duniya da lahira. In tuti'uhu tahtadu. Wa tamla'u anwaruhu jawaniha sadrihi, hasken da ya ɗauko to zai haskaka karkafin ƙirjin shi gabaki ɗaya shi. Duk wani wuri a ƙirjin ɗan adam yanzu an janye wannan tsatsan, sai haske da zai cika ƙirjin naka. Wa yaqduru al-aqilu an-nabiyya haqqa qadarihi, mai hankali wanda ya san daidai to zai rinka kimanta manzo, zai ba manzo sallam matsayin da ya dace da shi. Wa yataharraru al-kalamu fihi fi babaini. Malam ya ce an rairaye magana a wannan ɓangaren a cikin babi guda biyu. Albabul awwal, babi na farko, fi ma yaqtasu bil umuri diniya, cikin abubuwan da Annabi sallam yake banta da shi na al'amuran addini. Abubuwa na addini akwai abin da yake banta da shi. Wa yatashabbasu bihi alqawl, wa yatashabbasu bihi alqawl, wanda ake tabbatar da magana akan shi fil ismati, wurin kariya manzo sallam, a ce Annabi sallam ma'asumi ne, shi kadai ke ma'asumi. Duk wanda ba shi ba a duniya, a ƙidar Ahlus sunna babu ma'asumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ce Annabi sallam magana mantuwa ko sahau ko qata'u ko kaza duk ana samun su a rayuwar manzon sallam. Duk malam zai zo duk zai faɗi wannan abu, domin dan adam yayi rayuwa akan yaqini game da Annabi shi. Wa fihi, a wannan babin akwai 16 faslan, sai da aka yi fasali guda 16. Albabu sani, babi na biyu, fi ahwalihi dunawiyya, abubuwan da ya shafi manzon sallam na rayuwar duniya, abubuwan da ake a rayuwar duniya, menene ya shafi manzon sallam a ciki. Wa ma yajuzu duru'uhu alaihi, na abubuwan da ya halatta ya auku ga manzon Allah sallam. Shi idan manzon sallam ya rashin lafiya, na kasu ne ita rashin lafiya, duk zai zo ya bayanin wannan. Min al-a'rad al-bashariyya, na abubuwan da ke iya bujuro wa dan adam. Wa fihi, a wannan babin kawai akwai tis'atu fusulin, akwai fasali guda tara. Al-ismu rabi'u, ismi na huɗu, fi tasarruf wujuhil ahkami ala man tanaqqasahu. Yanzu kuma za a jiyo da bayani da magana akan hukuncin wanda ya rage matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw sabbahu, ko ya saki baki akan shi. Wa yanqasimul kalamu fihi fi babain, wannan za a ware babi biyu akan magana akan wannan. Albabul awwal, babi na farko, fi bayani ma huwa fi haqqihi sabbun, menene ake cewa sakin baki a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me ake cewa sakin baki? Wa naqasun, me ake ce maka rage matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa zikr istitabatihi, malamai sun magana akan cewa wanda yi wannan za a iya yadda da tuban shi, za a iya bijiro mishi da tuba, ko shikenan. Wassalatu alaihi, in ya mutu za a iya mai sallah. Wa wurasatihi, shin idan ya mutu musulmai za su iya gadon shi? Duk za a ji wannan. Wa fihi, a wannan babin fa akwai asartu fusulun, sai an nemo fasalla har guda 10 a wannan mas'alar kawai. Malam ya ce albabu sani, babi na biyu, ba shi ba ne ko? Sai ya ce wa katamnahu, sai muka rufe wannan littafin gaba ɗaya, bi babin thalisin, da wani babi na uku, ja'alnahu takmilatan li hadhihi almas'ala, muka sanya shi ya zama ciko ne ga wannan mas'ala. Wa wuslatan li babaini, kuma za a sadar da ita da babubbuka ne alladaini qablahu, waɗanda suka zo gabanin wannan babin. Fi hukumi man sabba Allah ta'ala, shi ne hukuncin wanda ya saki baki akan Allah. Asa akwai wanda shi sakin bakin akan Allah da Annabi ba abin da ya sha mishi kai. Allah shi kiyaye mana, Allah ya tsare mana imanin. Wa rusulahu, ko wanda ya saki baki akan wasu daga cikin manzannin Allah.
Wa mala'ikatahu, ko mala'ikun Allah, wa kutubahu, ko littafan Allah, wa alin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sharifai, wa sahbihi, ko sahabbansa. Wa qtusira al-kalam, malai ce za mu takaita magana fihi, a cikin wannan babin, fi khamsati fusulin, a cikin fasalluka guda biyar. Wa bi tamamihi, yayin da muka cika wannan, yantajizul kitab. Wa bi tamamihi, da cikar wannan, yantajizul kitab, mun kammala littafi gaba ki ɗaya shi. Wa yaluhu fi gurratil imani, idan aka gama wannan littafin ka fahimci waɗannan abin, zai bayyana a cikin ƙyalƙyalin imani wani haske, lum'atan munira, wani haske wanda yake mai haske zai bayyana a cikin ƙyalƙyalin imaninka. Aw fi tajid tarajim durratun khatira, a cikin kowane babi, a cikin kowane tarjama da za a yi ma kowane babi, duk babin da aka ce babun fi kaza, to idan aka karanta babin za ka samu wani kambi na lu'u-lu'u na imani da lu'u-lu'u na amfani za ka ɗauka a cikin kowane babi idan ka fahimce shi. Kowane babi aka karanta, aka yi mashi babi, aka ce babun fi kaza, sai ka bi ka karanta, to za ka fito da wani kambi irin na sarautar da ake ɗora masarakuna, to kai za ka samo shi na lu'u-lu'u da zinari ne na ƙarin imani da ƙarin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ana gama babi na ɗaya, ana ƙara ɗora maka wani kambi na sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana na biyu, ana ƙara ɗora maka, haka za a yi ta yi har a gama. Allah ta'ala ya samu cikin za mu amfana. Aw fi tajin tadarajim durratun qatiratun tuzihu kulla labisin, wanda wannan kambin shine zai janye maka dukkan wani ɗan shakku shakku ko wani rashin fahimta game da janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tuwaddihu kulla takmin, za ta bayyanar da dukkanin abin da da yake ɓoye a wurinka, abin da da kake hasashen shi kaza ne, hasashen shi kaza ne, to zai bayyana a gare ka ga yanda yake. Wa hadasin, duk inda kake da wata mummunar fahimta, wani wahabi, to zai bayyana, zai yayi maka shi. Wa tashfi sudur qaumil mu'minina, qaumin mu'minina, wannan kuma zai haskaka zukatan bayin Allah mu'minai. Wa tasda'u bil haqqi, zaka kuma tsage haƙiƙanin gaskiya. Wa tu'ridu anil jahilin, zaka kawar da kai akan jahili dan suna magana ba ma zaka saurare su ba, mun ka san suna cikin matsala. Wa billahi ta'ala la ilaha siwahu asta'in, to ga Allah ta'ala shi kadai ne abun bauta na, shi kadai nake neman taimakon shi wurin karanta wannan littafin. Allah ta'ala shi samu dace. Sai mu tsaya insha Allah, kasancewar lokaci dama yayi kuma ga mun kawo ƙarshen muqaddima. Allah ya kai mu da rai da lafiya, sati mai zuwa sai mu fara tashi ismi na farko. Abin da faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda ne kuskure, Allah ta'ala shi ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.